Bakwai barka da sallah. Sierra Leone Hausa Bakwai na barka da sallah. 'Yan Libya Hausa Bakwai na barka da sallah. 'Yan Congo kuma Hausa Bakwai barka da sallah. Liberia Hausa Bakwai na barka da sallah. Central African Republic barka da sallah. Mauritania Hausa Bakwai na barka da sallah. Eritrea Hausa Bakwai barka da sallah. Namibia Hausa Bakwai na barka da sallah. 'Yan Gambia Hausa Bakwai na barka da sallah. 'Yan Botswana.
Shagulgulan sallah karama kenan da ake gudanarwa a birnin Kano. Don haka ne wannan duk sallah akan shirya wasan wato gasa na yara ƙanana da kuma 'yan fina-finan Hausa 'yan barkwanci, musamman Rabi'u Rikadawa da ya fara halartar wannan guri a yau da wato Ummi.
Rike jallo na akwani.
Ni da shi kai ne ka riƙe jarka.
A hannuna sanda jani.
Kalli ka ga kayan ganin duka.
Cikin rana je tantani.
Tantabara ta tashi tana yawo sama can tashi
Tashi mu tai haka ga iya kama kafa.
Na haura tudu ne.
Koyi da marmaza bar shi kaɗan da nafa.
Yanayin da duhu ne.
Koyi da ɗauki ruwan zafi a dafa.
Sosa da gudu ne.
Da idan ki jikin wani babu tufa kallon ta sadare.
Matasan
Hola DJ, hola DJ, hola DJ, dan Audi yana so ya wayance ne kar a ce
Ba hanci, ba hanci, mata, mata gaba ɗaya yanzu mosquito coil na hayaƙi ya toshe, ba hanci, ana wa ana kiɗan Laraba ba guda, haka ake yi.
Ko gane wannan magana tasa? Yana so ya waye ne wannan rawar ya gudu ka a ce Ummi ta fi shi farin jini. Shi yasa ba
Eh, dan da Ummi mai mahaukacin farin jini ne ma ake aiki kisan kai fa a kanta. Ka haɗa da Ummi, ni ka taɓa jin za a yi kisan kai a kaina? A ni ne kai ni, ni ne kai ni. Ka haɗa waccan ya wata, wallahi ku ta da addu'a Allah. Yan sanda ranar na ji yan sanda ma suna mutum sun ce suna jin ita za su kama tun kafin a kisan kan nan.
To ka je yan kallo suka ce ai ba Sumayya bace ba. To ka ji ko?
Sumayya ya ta ce kar ku taɓa yata, kar ku taɓa yata.
Gashi ana shirya bukunkunan sallah duk shekara, a ƙungiya ce ne?
Eh, ƙungiya Arewa Women Ventures Take shirya wannan abu.
take shirya wannan. To ya kuka kalli yadda wannan bikin sallah yake na kayatarwa a wannan gari?
Masha Allah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai illa mu gode wa Allah, Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Wato kiran da
To alhamdulillah, akalla mun ɗauki kamar shekara 12 muna gudanar da irin waɗannan harkoki na wasannin sallah a gurare daban-daban. Kamar yadda ake gani, wannan wasa an fara yau shine rana na biyu, kuma akalla za mu kai kwanaki 7. Kaga kenan muna da ragowar kwana 5 a nan gaba.
A nan gaba.
Na'am.
To ya jama'a suke jin daɗin wannan shi?
To alhamdulillah, kasancewar da jama'a suke nuna goyon baya da kuma jin daɗin yadda abubuwan suke, domin me wannan wasa a shekara ana yin sa ne sau biyu, kuma ana yi da ƙaramar sallah, ana yi da babbar sallah. To da zarar gurin wato lokacin ya gabato, mutane da kan za su dinga tuntuɓar ma waya cewa bana ina za a yi, za a shirya da wadawa za a kirawo. To wannan shi yake ba
Ake dama duk shekara kuna yi?
Eh, muna yi, muna yi.
To me makasudin shirya wannan biki wanda kuke a wannan gari Kano?
Saboda nishaɗi, mu nishaɗantar da 'yan Kanon baki ɗaya. Saboda Insha Allah.
To duk shekara kuna yi kenan. To gashi tasha Hausa Bakwai tana hira da ku a wannan biki na sallah, na fatan alheri kuke a gari?
Muna mata fatan Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To me farin cikin ke da wannan tasha ta Hausa Bakwai da ta zo take ɗaukar wannan biki?
Farin ciki na da wannan tasha take ɗaukan wannan abu shine abin namu zai ƙara bunƙasa, ƙungiyar mu ta mata za ta ƙara bunƙasa, za ta kai inda ba mu taɓa tunani ba ma. To muna godiya sosai da tashar Hausa Bakwai. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
A ɗaya daga cikin wanda ta nuna farin cikin ta da tasha Hausa Bakwai da kuma bukunkunan sallah da ake a yau.
Ya kuka kalli wannan bikin sallah da ake karama?
A gaskiya biki alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai dai godiyan Allah. Yadda muka tsara muka bi jama'a muka fara lafiya, ina roƙon Ubangiji Allah ya sa mu gama shi lafiya.
To dama duk shekara kuna shirya?
Eh, muna shiryawa, amma wannan shine karo na farko a wannan gida.
Ka sani da Fatima Jaruma.
Fatima Jaruma, to ya wannan wasan sallah?
A wasan sallah kan masha Allah yana ƙara armashi kan yana mun daɗi.
Najeriya, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin wanda suke gudanar da wannan shiri na wato bikin sallah a yau. Suna?
Sunana Maryam Dibiya.
Maryam Manya, to ya kika ga wannan shagulgulan sallah?
Dibiya. A to alhamdulillah, mu wannan shekara ba abin da za mu ce da ita ta 2023 sai mun gode wa Allah, Allah ya haɗa mu da alkhairin da yake cikin ta.
To gashi kuna cikin wani ɓangaren ƙungiya ne a cikin wannan ƙungiyar ta jihar Kano?
Eh, mu muna cikin ƙungiyar da duk shekara muke gudanar da competition na wasan sallah na yara.
Na yara ƙanana.
Eh, na yara ƙanana.
Domin samun nishaɗantarwa.
Domin samun nishaɗi, muna tanadi tun daga shekara har zuwa shekara.
To gashi tashar Hausa Bakwai TV ce take tattaunawa da ke a yau, ya kika ji?
Gaskiya ina matuƙar jin farin ciki saboda yacce nake wa ƙanina training, kuma duk shekara an yi itikafi a cikin yara shi kadai ne yake zuwa ta ɗaya. To alhamdulillah a yau ma ya ɗau ta ɗaya.
Wato wannan kanin ki ne?
Ƙanina ne.
Ki ce wayo kike a mutane sai ki koya mar yadda nan da ya zo sai ya cinye.
Gaskiya kam ni nake mai training ba dare ba rana har na tsawon shekara.
To gashi Hausa Bakwai TV kina ɗaya daga cikin wanda kika shiga yau kike tattauna da ita, me zaki ce?
To ina wa ita wannan gidan TV naku mai albarka wato Hausa Bakwai fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta ta ci gaba.
To kun ji dai daga bakin Maryam wacce take yin wayo ta koya karanta raye-raye har yana cin gasa duk shekara, bai fasa cin wannan gasa ba. Shine wannan?
Shine wannan.
To a gashi ma da kansa ya zo, za mu tattauna da shi. Yau muna tare da yaron da yake cinye gasa duk shekara a jihar Kano idan aka gudanar da gasa musamman na ranar sallah domin nishaɗantarwar sallah. Sunanka?
Abdul Yusuf. Abdul Yusuf.
Mana Abdul, gashi an ce duk shekara kana cinye gasar rawa a gurin nan. Wane irin kudindine kuke yi a gida wajen ganin kun zo kuna cinye wannan gasar jama'a?
Ba komai, ikon Allah ne.
Eh?
Ba komai, ikon Allah ne.
Duk shekara an ce ka kake tafiya da gasar nan. Ba za ka ɗaga wasu kafa su masu ci ba?
A ai ɗaga kafa, ai ɗaga kafa, hakan ma ba na sa. Ɗaga kafa na ɗaga kafa kawai dai ana rage musu.
To me kake idan wannan kaya da kake karɓe a gida kake kaiwa?
Ni gida nake kaiwa, na zan.
Ba cin hanci ake bayarwa a karɓe maka a hanya ba?
Cin a ba a ba da komai.
Eh?
Ba a ba da komai.
Wato kana wato cinye duk gasar nan duk shekara. To ya za a yi kenan sauran ƙananan yara suna hararar ka fa?
Suwaye?
Yara sauran ƙanana.
Kowa ya da yara kansa, dan ni na fi ƙarfin mutum. Ba mutum ba sai dai Allah.
Ka fi ƙarfin Ya wannan kuna cikin artist ɗin wannan waje?
Sosai.
To ya wasan sallah yake gudana a yau?
Kai wala alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Babu wani matsala.
Wala ba matsala.
Ya kuka kalle da duk shekara ake gudanar da wannan wasan sallah wanda akushi yake shirya?
A gaskiya muna cikin farin ciki.
Sunana Rahama Abubakar daga Adamawa.
To daga Adamawa, to ya kin zo sallah ne ko kwada ma nan kike?
Eh, a na zo sallah ne, na ji daɗin halartar nan wurin, na ga su Baba Dan Audu, su Ummi, duka dai na gan su, gaskiya na ji daɗi sosai.
Kin ga dai yan aktocin fim
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Za a kwana biya ana ya kika ji daɗi yau?
Gaskiya na ji daɗi sosai ganin su da na yi. Allah ƙara maimaita mana.
To godiya muke. To jama'a masu kallo, muna tare da Ummi wadda ake sai mata Ummi Karama, wata ke jaruma ce ta cikin fim ɗin Labari Na, wanda a gidan Hausa Bakwai TV yau yana tattauna ita a cikin wannan bukunkuna na sallah da ake a yau. A wani farin ciki zaki nuna ga masoya da suka zo yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah da farko, sannan ina ma duka masoya na fatan alkhairi, sannan na ji daɗin zuwa gurin nan sosai saboda sai kana fita za ka dinga ganin masoyanka, ka dinga ganin baiwa da Allah ya maka. To na ji daɗi sosai kuma na sosai da sosai, kuma ni ma ina karuwa da masoyana saboda duk wanda yake son ka yana da muhimmanci sosai a gurinka.
To ga shi gidan TV Hausa Bakwai ne ke tattauna da ke nuna farin ciki zaki nuna da fatan alheri.
Na yi farin ciki sosai, sannan ina muku kuma fatan alkhairi gidan tibin Hausa Bakwai.
To godiya muke.
Thank you, na gode.
Ta'ala barakatu. Yau muna taron a bikin sallah na Fele Event Center inda ake gudanar da shi a nan birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, inda Hausa Bakwai Talbishin za ta tattauna da ɗaya daga cikin jarumai na fina-finai na jihar Kano a Najeriya, wato an aka sai da Alhaji Rabi'u Rikadawa, wanda ake Wato mararin kallonsa a duniya da ma nan jihar Kano baki ɗaya. Barka da warhaka.
Sama assalamu alaikum, kuma barkanmu da sallah.
To, ya ka kalli wannan taron bikin sallah da kuka zo ya kuma da aka karɓe ku?
Eh, babu shakka ban yi mamaki ba, saboda garin Kano gari ne wanda shi kaɗai na sani wanda yake ake ɗaukar mako guda cir ana shagulgulan sallah. To ban yi mamaki ba, saboda dama an ce Kano ita ce jalla babbar Hausa. Saboda duk wani abu da aka yi aka ce maka al'umma Hausa suke yin sa, to idan ka zo na Kano sai ka same shi har da gyara.
Barka da sallah. Equatorial Guinea, an muku barka da sallah. Yan Mauritius Hausa bakwai na barka da sallah. Eswatini Hausa bakwai na barka da sallah. Djibouti Hausa bakwai na muku barka da sallah. Comoros Hausa bakwai na muku barka da sallah. Yabba da Hausa bakwai na muku barka da sallah. South Prince Pay Hausa bakwai barka da sallah. Seychelles Hausa bakwai na barka da sallah.